Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Abin da ake gudu kashi na 38. Har ya isa gida tunanin yadda zai yi da hajiyarsa yake. Ko don bata san yaushe rabon da su yi wa juna kallon kirki ba ne shi da Asma'u. Yau da ta kasance ranar farin ciki sun shirya kuma ga babbar kyauta shine za ta hana su celebrating? Shawarar da ya san za ta fishe shi ya yanke sannan ya koma gida. Tuwon masara Hajiya Lubabatu ta yi da miyar kuka wadda ta ji naman rago da wake. Tana yi zuciyarta fes cike da farin ciki. Ba ƙaramin tausayin Ishak take ji ba, gashi dama an ce mahaƙurci mawadaci. Ta san irin yadda rashin haihuwa ya dame shi sosai. A dalilin hakan babu irin ɓacin ran da bai gani ba, saboda yana da sa abu a rai. Ko yaya aka faɗi magana haihuwa mai kama da gori sai ka gani a fuskarsa. Duk yadda Asma'u ta so ta taya Hajiya aiki sai ta hana ta, ta ce mata ta koma ɗaki ta kwanta. Waye da take ji da ita da cikin jikinta ai ba za ta yarda wani abu ya faru da ita ba, duk da dai komai na Allah ne. Da Bilkisu ta dawo daga makaranta ne ma ta taya ta suka ƙarasa. A falo suka zauna su ukun suna hira, Bilkisu ce mai yin fiye da rabin zancen. Hajiya ta sa ta zubo wa Asma'u tuwo mai yawa ta ce kuma sai ta cinye. Zuwa lokacin hankalinta ya fara tafiya ga inda jiƙamshinta ya tsaya. Gashi har an yi isha bai dawo ba, kuma wayarta tana gida balle ta kira shi. Haka ta riƙa cin tuwon a hankali sai kawai ta ji sallamarsa. Wani sanyi ta ji ya ratsa ta, amma sai ta basar ta ci gaba da cin abincin tana kallon plate ɗin. Wai ita a dole kar ta kalle shi Hajiya ta gani. Wata jaka ce ‘yar madaidaiciya ya shigo da ita mai ɗauke da kaya. Bilkisu ta gaishe shi sannan ta karɓi jakar ta kai ɗakin Hajiya kamar yadda ta bata umarni. Hajiyar ma tashi ta ce bari na je ne sallah, duk kun yi sallah kun bar ni. Ke kuma ki tabbatar kin cinye tuwon nan kafin na dawo. Kai kuma sai da safe, dan na san kila kafin na idar ka tafi. A ladabce Kanal Ishak ya ce to Hajiya, Allah ya ba mu alkhairi. Tana tafiya ya ɗauki plate ɗin gaban Asma'u sannan ya ja hannunta. Ta buɗe baki za ta yi magana ta ji ina zai kai ta sai ya marairaice fuska. Please matar ji kamshi magana za mu kafin Hajiya ta fito. A ina? Ta tambaye shi tana waigen ƙofa. Bai amsa mata ba ya ja hannunta suka bi wani korido suka je wani ɗaki. Ɗakin a share yake kamar ana kwana. Sai dai ko ba a faɗa mata ba ta gane ɗakinsa ne na da kafin aurensu. Bakin gado ya zaunar da ita ya janyo kujera irin ta aiki a gaban tebur ɗin nan ya zauna a gabanta. Har abinci kike iya ci? Tun ɗazu biki ganni ba amma ko a jikinki? Allah sarki ji ƙamshi na. Kalli ka gani kaɗan fa na ci saboda na rasa inda ka tsaya. Gashi kuma babu waya a hannuna. Murmushi ya mata yana ƙara gode wa Allah, wai Asma'unsa ciki gare ta. Yanzu dai ki bani abincin nan yunwa nake ji. Amma gaskiya ni ba zan yarda ki riƙa ba bebi na tuwo ba. Ta ɗan sha kunu cikin wasa. Sai na faɗa a Hajiya, kuma ka tashi ka tafi gida dare yana ƙara yi. Wani kallo ya mata mai nuni da zancen ta wasa ne. Babu inda zani. Ke yanzu sai ki kwana a nan ba tare da ni ba? Ta girgiza kai. Ai da Hajiya ta ce kayan sati ɗaya sai da zuciyata ta yi tsalle. Amma fa na murna. Zaki bayani ne, ni dai ba na abincin na ci. Da hannunta ta riƙa bashi ita ma tana ci. Sun yi kusan minti 5 saboda cin tuwon ma wani salo ake masa. Idan ta bashi sai ya lashe mata yatsu ko ya cije ta. Ta yi ihun ta hankali ta ce za ta rama sannan su ci gaba. Bayan sun gama ta wanke hannunta a ban ɗakin da ke ɗakin. Shi ma ya zo suna kuskure baki don brush ɗinta yana cikin jaka. Ya riƙe fuskarta da hannuwansa yana shirin yi mata kiss suka ji murya Hajiya. Nan da na Asma'u ta ruɗe ta rasa yadda za ta yi. Shi ma uban gaye yau ya rasa abin da zai yi, don kuwa duk abinsa yana jin kunyar Hajiyarsa. Idan Asma'u har da hawaye da ta ji Hajiya na tambayar Bilkisu ina ta shiga. Ta kai wa Kanal Ishak duka a ƙirji. Duk laifinka ne da ka jawo ni ɗakin nan. Yanzu da wani ido zan fita don Allah. Kin je ki da wani zance. Ba faɗa ko ki ne ta ƙarfi ba, ke kika taho da kanki kika biyo ni, ke ga ki daɗi miji. Ai da sai ki faɗa min cewa ba daɗewa za ta yi a ɗakin ba. Yanzu laifina kake gani? Ba a gabanka ta ce mana sallah kawai za ta yi ba? Sosai ta gama ruɗewa. Kanal Ishak ma dai ya rasa mafita don bai san yadda zai yi ba idan Hajiya ta buɗe ƙofar ɗakin. Ganin sun yi shiru ga Bilkisu tana ta kiranta yasa ta saddakar kawai. Gara ta fita da ta yi ta zama ma a ciki a zaton wani abin suke yi. Buɗe baki ta ce Haji, ya yi saurin toshe mata bakin da hannunsa yana magana daidai kunnenta. Gashi ya riƙe ta sai ƙoƙarin ƙwacewa take amma ya ƙi sakinta. Tona mana asiri zaki kuma? Ganin ya ƙi sakar mata baki ya sa ta fara cizon hannunsa. Zafin cizon ya sa shi rumtsa ido.
Don ba da wasa ba iya ƙarfinta take cizon shi. Matar Jikamshi, zan rama, kuma kada ki tunanin zan haƙura idan kika fara wannan hawayen ƙarya. Sai bayan da suka ji takun Hajiya sun bar gurin sannan ya sake ta yana tsokanarta. Kunyan ma ashe ta ƙarya kike. Kin gama sai ta baki zaki kisin ɗin Jikamshinki, shine daga jin murya Hajiya kika wani ruɗe. Bayan kin fi kowa sanin a gidanta kike. Duk yadda suke da shi har yanzu wani abin idan yayi ko ya faɗa sai ta ji kunya. Ta rufe idonta ta yi hanyar ƙofa ba tare da ta amsa masa maganarsa ta farko ba, sai da ta je bakin ƙofa ta ce mishi sai da safe. Aiko ya riƙo ta yana ba ta haƙuri da kada ta fita yanzu. Bayan ɗan lokaci kaɗan ya fita wai zai duba mata idan Hajiya ta kwanta, in ya so sai ta je ta kwanta kawai. Jinsa kawai take, amma da wani idon za ta kalli Hajiya da safe. Shigarsa falon ke da wuya Hajiya ta fito, sai kawai ya sunkuyar da kansa ƙasa. Yi tai kamar bata gane me yake ba ta ce ka je ɗaki na ka ɗauko jakar Asma'u ka kai mata, ko akwai abin da take buƙata. Kuma ka rufe gidan. Sai da safe. Daga nan ta juya ta koma ciki. Ya fi minti 3 a tsaye, sai da ta sake kiransa tana cewa za ta rufe ƙofar ɗakinta idan ba zai zo ya ɗauka ba. Ya shiga kamar wani salihin gaske ya ɗauko ya fito. Hajiya ta yi murmushi kawai. Yaran zamani sai addu'a. Ba sa kunya idan manya idan suna son juna. Asma'u ko sai kaiwa take tana kawowa a tsakar ɗakin, ya shigo da jaka yana murmushi. Bai zata Hajiya za ta yi saurin barinsa da Asma'u ba, amma dama niyyarsa ya kwana a gidan, don nasa kayan suna mota. Idan ta ga ya ƙi tafiya ya san za ta bar su su koma gidansu. To buƙatar ki ta biya, Hajiya ta ce ki kwana a nan. Ta zaro ido. Da gaske? Jikamshi ka gama da ni. Ni kan daga yau ba zan ƙara fita daga ɗakin nan ba. Ranar da zan tafi gida ma sai Hajiya bata nan zan fito. Ya soma dariya. Ke dai kawai kin ji daɗi. Bari na je na ɗauko nawa kayan, dama da shiri na nazo. Ki kunna mana hita sai mai wanka, dan zafi duk ya ishe ni. Harara ta wurga masa shi kuma ya fice yana dariya. Da ya dawo duk suka yi wanka sai ta haye wata doguwar kujera da yake kwanciya a da ya huta. Ya ce ta dawo gadon sai ta noƙe kafaɗa. Da kunya fa, Hajiya na gidan nan na kwanta a kusa da kai? Tasowa ya daga gadon ya dawo ya hau kujerar ya matse ta a can ƙarshe don kujerar dama ta masu kaɗan. Cikinta ya shafa yana limshe ido. Duk yadda kike so haka za a yi. Iyaka dai gobe mu ce ba kwanan gado muka yi ba na kujera ne. Hannu ta kai za ta ture shi sai ya sure ta gaba ɗaya kan gadon da ita yana faɗa mata irin yadda ya kewarta. Washe gari da kyar ta iya tashi ta shirya cikin wani riga da zani na atamfa. Jikamshi yana makale da ita a ɗakin kamar za ta gudu. Motsi kaɗan sai ya hau shafa mata ciki. Ita kuwa idonta na kan agogo tana tunanin fita daga ɗakin su game da Hajiya. Kai hatta Bilkisu ma kunyarta take ji. Ganin duk ta dami ya ce bari ya je ya dubo Hajiyar ko tana ɗaki. Sannan ya dawo ya faɗa mata. Da sauri ta fito ta je falon ta zauna, dama ba ta so kowa ya ga fitowarta daga ɗakin. Da Hajiya ta fito tana kallon Asma'un sai ta kula da bala'in kunyar da ke tattare da ita. Shi ma ya fito, banda kallon Asma'un da murmushi babu abin da yake. Sun yi breakfast, Asma'u duk a takura gaban surukar da ta gama ganin rashin kunyarsu. Hajiya ta ce to idan kun gama sai ku tafi gida saboda Safina ko? Zan sa a nemo miki mai aiki ta taya ki aiki. Idan ba a samu ba kuma sai Bilkisu ta dawo nan gurin ku saboda ta riƙa taimaka miki. Suka yi shiru duk kawunansu a ƙasa. Zancen su tafi gida ne ya sa su jin kunya. Wato ta ga abin nasu ba mai ƙarewa ba ne gara su koma gidansu. Zancen Bilkisu kuwa cewa ya gara a samu dai mai aikin, saboda baya son a bar Hajiya ita kaɗai tunda Bilkisun ce kaɗai a gabanta yanzu. Suna sallar azahar suka fito. Hajiya ta zuba musu abinci wai ya ishe su har dare ba sai ta yi girki ba. Sai godiya take yi wa wannan dattijuwa da addu'ar fatan alkhairi. Yaushe za ta manta da ranar da suka fara haɗuwa, wanda tun lokacin Hajiya Lubabatu take kyautata mata. Gashi bata kyamaci aurenta da ɗanta ba. Ta yi tunanin gida za su wuce sai ta ga yayi hanyar Hotoro. Daɗi ne ya kama ta sai murna za ta ga Umma. Lokacin da ya daina mata magana tana ta kewar mahaifiyarta amma ta kasa faɗa masa tana son zuwa gida. Da ya lura da yadda take murna sai ya fara tsokanarta. Wai ko nan ma za su kwana a yi wa bebi ƙanwa ko ƙani. Murmushi kawai tai, Jikamshi ba shi da dama. Umma da Hajja sun yi murnar zuwansu sosai. Sai dai Umma ta lura da ramarta. To a gaban idon siriki sai ta kasa tambaye ta me yake damunta. Tsoronta kada ya zama na gori ake mata ta sa abin a rai. Don kuwa bayan sun dawo daga Yankari sun je Jikamshi, inda wasu ‘yan uwansa mata suka faɗa mata magana son ransu. Aiko sun ji amsa daidai da su daga bakin Jikamshin Asma'u. Ranar kuwa ta sha kuka sosai, dan har sai da ya kira Umma ya ce ta taya shi rarrashinta. Ido irin na manya, Hajja ta ce ya na ga kina ta wani walƙiya ne Asma'u, ga 'yan rama kin yi. Na dai san kina tare da wannan sojan ba kewar mu kike ba.
Kanal Ishak da Umma suka yi murmushi, ita kuma Asma'u ta faɗa kan Hajja tana dariya. Tana faɗawa ya tashi da sauri don ya manta ma Umma na wurin. Ya ce, wannan wani irin ganganci ne haka, don Allah ki yi a hankali da jikinki. Kunya ta kama ta da su Umma suka soma kallanta. Hajja ta ce, Ishak, ko dai abin da nake zargi ne. Ni fa na ki faɗa ne kar ya zo ba haka ba ne na tayar muku da hankali. Asma'u ta tashi ta fita daga ɗakin da gudu. Umma ma kunya ta ji sai ka ce wata ‘'yar fari, ta tashi ta bar ɗakin. Hajja ta ce, alhamdulillah, ka ga ikon Allah ko? To Allah ya ƙara haɗa kanku, Allah ya kare ku daga sharrin maƙiya da mahassada. Ido fal hawaye ta shiga jero masa addu'o'i, shi kuma yana ta amsa da amin. A ɗaki ko Umma rungume Asma'u tai tana hawayen farin ciki. Alhamdulillah ala kulli halin. Kin ga yadda Allah ya dubi zukatanku da taimakon da kuka yi niyyar yi wa juna, ya ba ku abin da zai ƙara inganta zamanku. Amma dama ba cewa akai ba zai taɓa haihuwa ba? Asma'u tana nata hawayen ta labarta Umma bayanin da ya ce likita ya yi masa, ba tare da ta faɗa mata matsalar da suka fuskanta a dalilin cikin ba. Ta kuwa sha addu'a daga bakin Umma, sannan ta ce duk abin da take so ta faɗa mata, don dole ne su taya Colonel Ishak tattalin abin da ya fi so a rayuwarsa. A nan suka yi sallar la'asar sannan suka wuce gida. Kulawa kan Asma'u tana gani a wurin jiƙanshinta sai godiyar Allah. Tana zaune a ɗakin da suke girki duk hayaƙi ya buɗe ta ta ji sallama. Mai sallama ya ci gaba da yi har ta tashi rai a ɓace. Ga baƙin cikin itacen ya ƙi kamawa, ga kuma takaicin lokacin girki yana ƙurewa. Yanzu fitsararriyar yarinyar nan za ta zo ta saka ta a gaba da rashin kunya. Fuska a ɗaure ta buɗe ɗan ƙaramin gate ɗin tana kallon wasu mutane su biyu. Don jaraba ku yi ta sallama kamar kuna bin mutane bashi? Me kuke nema ne? Ɗaya daga cikinsu ya ce, ina Giɗaɗo. Tana ta harare-harare ta ce, kana magana da Zinari ne uwar Giɗaɗo. Ɗayan ya bata wata takarda. To gashi daga Hajiya Zulaiha ne, kuma ta ce lalle lalle ku tashi daga gidan nan nan da sati 2 ko ku haɗu da fushin hukuma. Zinari ta soma raba idanu. Abin da ake gudu dai ya faru. Idan suka tashi yanzu ina za su je? A yadda ta tsani rayuwar ƙauyensu ta ɗauko tilan ɗanta ɗaya ta gudu, yanzu ana nema a mayar da ita. Duk tsawon wannan shekarun a ce ta sake komawa? Nan da nan ta saki fuska har da murmushi. A'a, ku daina ambaton Hajiya Zulaiha dai, na san ba za ta kore mu ba. Wasu ne dai kawai suke nema su shiga tsakaninmu. Hala ba ku da labarin Giɗaɗa mijinta ne har yau. Ai ba rabuwa suka yi ba, saɓani ne dai irin na masoya. Wanda ya bata takarda ya ce, kinga, ki bashi saƙon nan. Lalle ne kuma ya aiko mata da takardarta. Sannan ku bar gidan nan. Idan ba haka ba kuma za ku ji sammaci daga kotu. Suna fita Zinari ta ce, shegu masu ƙara wuta fetur. Ciki ta koma ta tarar da amarya a tsaye a wurin girkin tana ta wani jijjiga jiki tana ɓata rai. Zinari ta shigo ta ɗan rakuɓe a gefen bango. Amarya ta ce, yanzu ko wutar dan Allah biki haɗa ba, bare ki dama min kunun. Idan cikin nan yanzu bai kwaran kwatsa dubu sai na faɗa baba ya karɓe shagon da ya bawa Giɗaɗo. Ku haka kuke rayuwa ne? Shi malalaci, ke kuma sai dai a ci banza? To an jima kaɗan za ni gida, don ni na gaji da wannan auren. Miji babu abin da ya iya sai bacci da shaye-shaye? Gaban Zinari ya faɗi. Yanzu ɗan shagon da baban amarya ya ba su Giɗaɗo ke kasa gwanjo a kasuwa, idan ya ga damar fita ma kenan. In suka rasa shi ai tasu ta ƙare. Tun yaushe suka cinye jarin kayan miyarta. Shi yasa ma bata fita take zaune tana aikin amarya da ɗan cikinta. Tana dogon tunani sai ga baban amarya ya zo. Dama baya yin kwana 3 bai zo ba, saboda ita kaɗai ce ‘yarsa da yake da ita kamar rai. Zinari ta yi wuƙi-wuƙi don ba shi da mutunci ko kaɗan. Ko sallamarsa bata gama amsawa ba ya banko kai cikin gidan. Don abin kunya sai ga ta gwiwa har ƙasa tana gaishe shi saboda ta girme mishi nesa ba kusa ba. Shi kuma ya amsa yana ta wani shan ƙamshi. Ina shi yaron nan yake ne? Yau kwana 2 bai buɗe shago ba. In baya so ne sai na ba wani ko na bayar haya. Amarya ta kwaɓe fuska. Dama yaushe zai zo baba? Ba shi da aiki fa sai na shaye-shaye. Tun jiya bai san inda kanshi yake ba. Ga amai ya kwara a ɗakin. Babanta ya dafe ƙirji. In ce dai ba ke kike gyara wurin aman ba ko? Ta yi kwalkwal da idanu. To waye zai gyara in ba ni ba? Yanzu ma fa itace nake so ya siyo min saboda wannan yayi danshi sosai. Yau na tashi ina marmarin kunu, amma ya ki fitowa. Zinari ko sai buɗe baki take amma ta kasa magana saboda ƙaryar da amarya ke gillawa. Ran Garbebe ya ƙara ɓaci sosai. Yadda yake son ‘yarsa shi yasa ma tana cewa tana son Giɗaɗo ya amince. Yanzu ga ciki, burinsa ta haihu ya samu jika. Ya dalla wa Zinari harara sannan ya fara kwala a Giɗaɗo kira. Mutumin banzan haka ya fito daga shi sai wani koɗaɗɗen wando duk yayi jirwaye. Garbebe ya ce, to na gaji da wannan rashin kirkin naku.
Ka je ka kwashe gwanjanka daga shagona. Ke kuma Zinari idan jikan ne ba kya so sai ki faɗa, ba sai kun mata horon yunwa ba. Kuma daga yau ba za ta ƙara aikin amai ba, don ba baiwarku ba ce. Gida ɗaya ce, uwar ta kake faɗa magana haka? Zinari ta kwaɓe shi cikin harshen Fulatanci. Ƙyale ni da su ka koma ɗaki. Damuwa ta takardar da aka kawo daga gurin uwar yaranka. Na san ba za su yarda ta kuma zama da kai ba. Amma na samu dillali, zan biya shi ya taimaka mu sayar da gidan nan ko babu takardu. Ita kuma wannan kazar matsiyata ka bari sai mun karɓi kuɗin sai ka sake ta, ita ma su je su ƙarata da ubanta. Har yanzu da kyanka Giɗaɗo, ba za mu rasa 'yar masu kuɗin da za ta aure ka ba. Shiru Gida ɗaya da ya ji zancen saki tsakaninsa da Zulaiha. Yara hashi da tsakaninsu, ai dole ya ji yana son ta duk irin halinsa kuwa. Garbe ba kuwa bayan ya gama jin abin da ta faɗa sai ya kama hannun amarya suka yi ƙofar gida. Shegun nan fa ba su san mu Fulani ba ne ko? Amarya ta ce ai ba sa yaran a gida, shi yasa ni ma bana musu, ba su san na iya ba. Garbebe ya tafa hannuwa. Karen bana shi ke maganin zoman bana. Ƙyale ni da su. Ki koma ciki, amma ki fara shiri don aurenku ya kusa ƙarewa. Ya ma kika ce sunan baban matarsa ta fari? Amarya ta faɗa masa. A ya kwashi kafa sai gidan su Zulaiha. Kasim da Ma'u ne ke hira a ɓangaren da ake ajiye motoci, tana cewa ya shigo cikin gidan ya ci abinci saboda ya kwaso yunwa. Wai Innasu ce ta ce a kira shi, amma ya ƙi amincewa, wai gara dai ta kawo masa nan. Ni har kafi ni ma kunya. Kasim ya ce haka kike gani ko? Nan da wata 3 za ki gane waye Kasim. Ma'u ta yi dariya. Har ka sa mana rana ne? To ai nan da sati 2 za a kawo kuɗi da sa rana. Ni dai na ce wata 2 za a saka. Daga nan sai ki fara shirin komawa Zamfara. Dai murmushi. Allah ya tabbatar mana da alkhairi. Hayaniya suka ji daga bakin gate. Ƙarshe dai mai gadi ya zo ya faɗa musu cewa wai wani ne yake neman Alhaji. Ta ce baya nan, amma bari ta zo ta gani. Kasim ya ɗaure fuska. Ina zaune zaki je bakin gate ganin wanda ba a sani ba? Mu je dai tare, just in case na gida ne. Ma'u ta miƙe suka tafi. Mutumin dai ba su san shi ba, amma sun fahimci labarin da ya kawo na cewa Zinari za ta sayar da gidan Zulaiha. Ma'u ta ce to bara ta faɗa a cikin gida. Tare da Zulaihan suka fito, tana ganin shi ta gane shi. Lokacin da take tare da Giɗaɗa har da shi ake mata wulaƙanci kala-kala, wai shi mai ya. Yanzu kuwa rusunawa yana ɗiban gaisuwa kafin ya sake mata bayanin abin da ya kawo shi. Zulaiha ta yi masa godiya, ta ce babu komai, ai hukuma za ta shiga zancen. Ta faɗa tana nuna Kasim. Garbebe ya ɗan tsaya yana jiran ihsanin ladan kawo gulma, sai ya ga babu wanda ya motsa a cikinsu. A dole ya tafi kawai, ko ba komai ya tare wa Zinari hanyar samu. Yana fita wata mota haɗaɗɗiya ta shigo gidan, wani mutum ne a bayan motar direba na jansa. Mai gadi ko sai ɗaga masa hannu yake, don Alhaji Najib akwai kyauta. Kusa da inda Kasim, Ma'u da Zulaiha ke tsaye suna zancen irin hali na Giɗaɗa da na Zinari aka yi fakin ɗin motar. Shi kuma ya fito da fara'a a fuskarsa. Ya miƙa Kasim hannu suka gaisa, sannan ya gaisa da Ma'u da Zulaiha wadda ta kasa kallonsa. Ciki ya shiga yana faɗin Alhaji na hanya bari ya jira shi. Bayan ya wuce Zulaiha ta tafi jiki babu ƙwari. Ma'u ta ce wannan fa Alhaji ya so ya aura anti Zulaiha, amma ta ƙi shi ta yi masa wulaƙanci sosai, gashi yanzu tana jin kunyarsa. Kasim ya ce i ai haka abin yake, rabon haihuwa ne ya sa ta auri wancan, kuma gara haka akan a ce ta haife su a titi. Tunda ba yau zan tafi ba ki faɗa Alhaji sai in shiga kes ɗin Giɗaɗen nan. Ai kuwa zai yi murna, bari ya dawo an jima sai in faɗa masa. Cikin kwanaki 2 Zinari da Giɗaɗa sun tattara komai nasu za su bar gidan, sannan ya yi wa Zulaiha saki ɗaya. Zinari ta yi ta roƙon Zulaiha wai ko albarkacin yara su ci a mayar da auren, amma ko kallon kirki ba su samu ba daga gare ta balle 'yan uwanta. Da kwanan titi gara na ƙauye, a dole ta yi shirin komawa garinsu wani ƙauye can cikin Taraba. Bata sani ba ma ko mijin nata da ta baro yana da rai ko ya mutu. Alhajin su Zulaiha ya ce lalle wasu daga cikin yayyinta maza su bi bayansa a ga tushensa albarkacin yara. Zinaru ku an sha kuka, ga amarya ma Garbebe ya karɓar mata takardar saki. Su Humaira koko a jikinsu saboda irin mugun zaman da suka yi a hannun kakarsu da babansu wanda bai san kowa ba sai kanshi. Ganin idon Kasim ne ma ya sa ya bi Zinaru don a sa ransa shi ko a ƙarƙashin gada ne ya kwana in dai zai samu ganyensa ya busa. Alhaji Najib kuwa tun da ya ji an yi saki ya sanar da Alhaji idan Zulaiha ta gama idda a faɗa mata har yanzu yana santa. Duk da yanzu yana da mata ɗaya har da yara 4. Ita ɗin ma an banda auren wuri shekarunta 16 ta auri Giɗaɗo don ko sakandare bata gama ba. Sati 2 a tsakani aka taho nema a Kasim auren Ma'u har da Colonel Ishak Jikamshi a cikin tawagarsa Alhaji Adamu. Wannan abu ya yi daɗi domin rashin auren Asma'u bai sa sun ƙullaci juna ba.
Daga zuwa kawo kuɗi Alhaji ya ce in dai sun amince a kawo sadaki kawai a ɗaura don kada a yi ta wahalar da mutane. Haka kuwa aka yi, aka saka biki da tariya wata guda. Kanal Ishak ne ya kira Kasim ya mishi wannan albishir ɗin. Ya yi murna sosai, shi kenan shi ma ya shiga sahun magidanta. Innasa ko kamar ta mai dan daɗi. Allah ya taimake ta ɗanta ya yi aure kuma ya auro 'yar mutunci irin wadda take so. Zuwa yanzu kowa ya san da cikin Asma'u a cikin 'yan uwanta da nasa. Kulawa take samu ta kowane ɓangare kada ma mami ta ji labari. Sosai take ƙaunarta yanzu. Saura sati 2 bikin Kasim tana shirin zuwa Jos yana ta kallon ta kawai. Ciki wata 4 ga laulayi da take ta fama da shi, amma ta dage da roƙo har da addu'a akan sai ya batta ta je ko dan Zulaiha. Sun gama rigimar su yana ta shan kunu Amatullah ta yi masa tuni da zai kai ta siyan takalmin makaranta na gudu. Da kyar yadda suka tafi da Asma'u. A hanya aka shirya, dama ba dogon fushi suke da juna ba. Sun gama siyayya suna fitowa daidai inda suka aje mota suka haɗu da wasu maza su biyu cikin shiga ta kamala, kayan su ma iri ɗaya. Ɗaya ne ya ƙura mata ido har Colonel Ishak ya lura. Zai yi masa magana Asma'u ta kalle su. Baki ta buɗe cike da tsantsar mamaki. Annur, Gaddafi. Abokan hira, kun tuna su kuwa? To, labari fa ya taho gangara, don ina ganin ma bai fi mu ƙara guda ɗaya ba ya ƙare. Mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za a ƙarƙare. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani, kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.